Alaikum wa rahmatullahi barakatu. Barkanku da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya kuma cikin ƙoshi lafiya. A yau zan nuna muku yadda ake setting ɗin two steps verification. Da farko dai, kafin in fara, da farko dai kowa ya sani cewa WhatsApp group waje ne da ya zamana 'yan damfara, fraudster suna hacking ɗin shi. Waje ne waɗanda hackers suna hacking ɗin shi. To saboda haka, kasancewa haka suna hacking ɗin shi, me ya kamata ka ɗauka kuma wani mataki ya kamata ka ɗauka, tunda har WhatsApp kamfanin sun samar da mataki na security wanda mutum zai iya ɗauka? Saboda 'yan damfara za su iya hacking ɗin account ɗinka sai su sace ma shi. Suna hacking na account ɗinka, suka sace ma wannan account ɗin naka, to abin da za su yi kawai a wannan lokacin shine me? Za su yi ƙoƙari ne a wannan lokacin su ga sun damfara mutane ta wannan account ɗinka. Da farko dai abin da za ka yi shine me? Ka shiga WhatsApp ɗinka. Kana shiga WhatsApp ɗinka, ya buɗe ma kamar yadda kuke gani yanzu haka yana buɗewa. The next abin da za ka yi shine me? WhatsApp ɗinka na buɗewa, the next abin da za ka yi shine me? Sai ka danna waɗannan ɗigo-ɗigon da kake gani. Kana danna wannan ɗigo-ɗigon da kake gani, next abin da za ka shine sai ka danna settings kamar yadda kuke gani. Daga settings ɗin sai ka shiga wannan, gashi na account da kake gani. Kana shiga account, ga two step verification ne, ka danna shi. Ga wajen da kuga an sa enable, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku danna enable. Yanzu to sai ka zaɓi code ɗin da kake so. Misali, sai mu zaɓi wannan. Kar ka sa 1 2 3 4 5 6 saboda an san shi. Lambobi guda shida ne kamar yadda kuke gani a star, gashi nan guda shida. Sai ka zaɓi wanda zaka iya tuna ko ka rubuta har ka riƙe. Kar dai ka sa abin da zaka mance a lokaci ɗaya. Sai ka danna. Misali, sai mu sa 098765. Sai aka ƙara sa code ɗin, kai confirming, sai ka ƙara sa abin da ka sa, 098765. Misali ne na baku, kai ka sa abin da kake so. Ana buƙatar email ɗinka. Misali, zaka iya skipping in baka da email, ko kuma baka son email ɗinka ya nuna a wajen, sai ka danna skip. Ko kuma kana son email ɗinka ya nuna a nan, zaka iya dannawa. Misali kamar haka, ga email ya fito, sai a yi next. In kuma ma bai fito ba, babu shi a wayanka, zaka iya create ɗin wani. In ya fito kuma sai ka yi shi ya zama auto. Gashi nan ka riga ka sa, sai ka danna save. To yanzu lokacin da ka riga ka danna save ɗin nan, yanzu ku gani, it is done, ya riga yayi. Two step verification yayi daidai, sai a danna done. Shikenan yanda ake yin two step verification. In kana so ka disable din shi, ka cire shi kwata kwata, sai ka danna wannan disable din. Kana danna, ka cire shi kwata kwata. In zaka canza PIN, zaka iya danna nan. In email ne zaka iya canza, zaka iya danna nan, sai ka canza shi. Amma an canza PIN din zaka yi, zaka iya koma ta farko, ka shiga wajen nan, zai kawo ka direct. Sai ka danna nan change PIN ɗin nan, kamar yadda ga change PIN ɗin nan. To a nan zaka sa sabon PIN ne, ba wai tsohon zaka sa bai su ƙara cewa confirm. Yanda ake nan. A ƙarshe, dan Allah ayi subscribe din wannan channel din, sannan a danna alaman wannan ƙararrawa in aka yi subscribing. Mun gode.